Bismillahirrahmanirrahim. Auren zobe kashi na 18. Lamarin Yusuf kau ciwo mai tsanani ne ya rufe shi a ofis. Da ƙyar ya nemo wayar sakatariyar shi. Anna ta shigo. Lokacin ƙanƙani kam aka kwashe shi da mota rufaffiya da motar ofis zuwa kuma ofishin International, asibitin International. Ɗaki guda aka kwantar da shi a nan Amenity, sai da komai ya kammala da taimakon abokan aikinsa tukunna. Sana aka mai da shi gida don sanar da iyalin shi, saboda neman duniya an yi ma wayar Lil, amma sam ta ki shiga. Mai gadi ke tabbatar musu da matar gidan bata nan, sai dai zuwa dare idan ta dawo za a sanar mata. In kuma ya dawo mai gidan kafin lokacin to shi kenan. Don haka kan dole dai Anna ta koma ta ci gaba da zama a wajensa. Yana bacci, ga kuma ruwan da aka sanya masa yana shiga a hankali. Ƙarfe 4:30 Anna ta ƙosa da kuma zaman jira. Jama'ar duka da ke zuwa duba shi tafiya suke yi ba mai zama, da mafi kuma akasarinsu kuma mutanen ofis ɗinsu ne, sai shugabanninsu da suke ta zuwa ɗai da ɗai ɗaya. Dai gashi shi kuma tunda aka kawo shi ya fara wannan baccin bai farka ba. Sannan ita kuma tana da lalurar yaranta a gida. Don haka ta janyo wayar Yusuf ta hau neman Mahmud. Yana gab da shiga Kaduna saboda sun jima a Funtuwa. Ya ji wayar tashi tana tsuwa. Ya fiddo ta ya duba, ya juya ya dubi Ummu a da murmushinsa a fuskarsa ya ce, "Gwarzababbe Yusuf ne, yanzu zai sanya ni gudu abin da kuma bana so, abin da kuma baki so." Sannan ya ɗan danna ya madanni ya sanya wayar a kunnen shi tare da faɗin, "Don ubanka ina kan hanya, kada ka ɗaura min zani da tsanani malam." "Ba shi ba ne ba sa, an ce," ta faɗa da ladabinta da damuwa sosai a cikin muryarta. "Ina Yusuf ɗin ya shiga?" An ya tambaye ta ne ta cike da kuma mamakin abin da ya kawo wayar Yusuf ɗin a hannunta. "Bai da lafiya, yana nan International, an yi admitting nashi tun wajen ƙarfe 10 na safe. So kuma gashi har yanzu an rasa madam ɗin shi, har gidan an je ma bata nan. Ni kuma ina son na koma wajen yarana." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu zan iso Anna, bari na turo miki wanda zai amshe ki kafin na iso." Da wani irin hanzari ya kashe wayar ya shiga laliban Ahmad a hankalinsa a matuƙar tashi. "Yaya ango, kana shan ɗan dumi da yawa fa. Mu ma muna nan za mu zo kuma a sake mana sabon kamu." Ahmad ɗin da ya faɗa cikin dariya. "Bar wannan batun Ahmad. Yusuf na International a kwance babu mai lura da shi. Taimaka min dan Allah, ina bisa hanya kafin na iso. Ana na son isa wajen iyalanta." "Subhanallahi, wallahi banda masaniya akai. Da yaushe za a bar shi kuma? Da yaushe za a bar shi daga shi sai sakatariyarsa?" Da wuri ya shirya ya tafi, yayin da ya bar Anisa ta iso masa da abinci idan ta gama. Tunda Ummu take da Mahmud bata taba ganin tashin hankalinsa irin na yau ba. Gabaki ɗaya ya warware motar kamar za su tashi sama. Wani irin tsoro ya cika mata zuciya. Tana son yi mai batun tafiyar Yusuf ɗin, amma kuma oke batun lafiyar Yusuf ɗin, amma kuma halin da take ciki ya hana ta yi masa. Don haka sai ta ja bakinta kurum tana kuma ta bin sa da addu'a. Allah ne kaɗai ya shigar da su garin Abuja lafiya. Yusuf ɗin na nan dai kwance har isar su ma babu yanda yake. Ahmad da Anisa ke zaune tare da shi. Komai da ya kamata a ajiye a ɗakin mara lafiya dan da yadan lafiya ɗan gata Ahmad ɗin dai duk ya ajiye mai. Mahmud dai ya yi zugum yana duban Ahmad ɗin da ke yi mashi bayanin irin badakalar da ta afku a gidan na Yusuf ɗin a safiyar ta yau. Kenan uwarta ta ɗauke ta ta tafi da ita gidansu kenan tun safe? Mahmud ɗin ya tambaya cike da ɓacin rai. Su je don ubansu, su je su tafi da ita ɗan gidan nasu. Idan wata tsiyar dama take tsinana mai a gidan nashi, silly girl kawai. Dukkan su dai ita da uwar tata ba su da mutunci kuma ba su san ma darajar mutunci da aure ba. Ta je ta zauna a gidan nasu, idan suna kuma tunanin wani shege zai bi ta ya dawo da ita ne tun sun yaudari kansu wallahi. Sai dai shashancin ubanta ya yi amfani da kuma kunyar shi da ake yi ya kira shi wallahi. Amma ni dai da bakina ba zan taɓa neman su ba wallahi. To lamarin dai ya samu masu zafi, domin daga Mahmud da Ahmad dukkan su 'yan zafi ne. Don haka suka yi bambamin faɗansu suka gama suka ja suka kuma ɗinke, ba su faɗa ba kowa ba. Jinya ta zame a tsakankaninsu.
Kwana guda da yini Yusuf ɗin ya samu, ya ji daɗin ganin Mahmud ɗin sosai, domin su ɗin su kaɗai ne dangin junansu a baƙon garin da babu uwa kuma babu uba. Bayan Mahmud ɗin ya taimaka mai da wanka, yana zaune akan gadon jingine da filo a bayan shi. Ummu ta zubo mai ruwan zafi don kaɗan a Mahmud ɗin yana bashi a bakin shi da tea spoon. Da ƙyar da ya shanye, ya ɗan sha farfesun hanta da alayyahu da Ummu ɗin ta yi mai. Ya jingina kan shi da ƙarfen gadon, ya lumshe ido, zuciyar shi na azalzala shi da tunanin Lil. Bari ka kashe kanka saboda wannan shashashen yarinyar da bata damu da rayuwarka ba. Tun safiyar jiya kake asibitin nan a kwance, amma ko biribin ɗin kafarta ba a gani ba. Shine kuma kai yanzu daga ɗan fara samuwarka har za ka shi kanka da wani tunaninta. Cewa Mahmud kenan cikin zafin rai. Yusuf ɗin ya yi murmushi ya ce, ba haka bane Mahmud, na yi imani da Allah bata san ina nan wajen lalura bane, kuma kaga tana da haƙƙin a sanar da ita. Don haka don Allah ka bani waya na kira ta. Ba za a bada ba. Su iyayenka ba su da haƙƙin a sanar da su halin da kake ciki ne? Na ce a kira su kace a'a. Sai wannan yarinyar mai kama da aljannu da bata damu da akai da bata sorry da bata damu da kai rai ba ko akasin hakan. To wallahi naga kafarta a wajen nan, ka janyo ta, to ni ma sai na janyo maka goggo. Mahmud ɗin ya sake faɗa. Yusuf ɗin ya yi tsumu yana duban Mahmud ɗin cike kuma da rashin madafa. Ko kaɗan Mahmud baya da fahimta. Lamarin Lil taɓara da kuma wauta kaɗai ke damunta, sai kuma yarinta. Don haka shi bai ma ga wani abin ɗaukar zafi akan batun ba. Hakanan kuma ya daure ma zuciyarsa ne don gudun fitinar Mahmud ɗin. Mahmud da Ahmad su suka zame mai komai da yake da buƙata. Haka zalika kuma shi ma yana iya bakin iyawarsa ya daure wa tunanin Lil ɗin a gabansu. Amma a baɗini kewarta da tunanin yaya daɗi zai ɗauke shi yana damun zuciyarsa. Kwana 3 kenan amma babu wani batu ko alamu Mahmud da Ahmad za su sanar da Lil ɗin halin da yake ciki. Ya gaji da ganinta tana kuma gilmawa a gidan tare da kuma zuba taɓararsu ita da ƙawayenta da suka janyo afkuwar komai. A da ya janye kai ne saboda shi ma Yusuf ɗin ya ɓata masa rai da yawa. Don me zai kulle mai ɗiya a gida kamar irin namun dawan nan da ake tsaro a gidan zu ko kuma wata 'yar birsina? Don me kuma zai rufe ta ba tare da tunanin abin da ka iya samun ta ba na lalura a fujajen? Lili 'yar gata ce, sam ba ta cancanci irin wannan zaman da Yusuf da yake ƙoƙarin sanya ta ba. Shi da kanshi ya fara ganin zafin Yusuf ɗin yayi yawa, sannan zuciyarsa ta fara kokwanton irin son da yake ikirarin yana mai Lil ɗin. Amma shi da ke son rana da waye bai yi faɗa ba, har aka ma haƙura aka bar su akan tsarin rayuwarsu. Duk inuwar da ta ce da daɗi yana yi mata riƙon da ya fi na kowace inuwa daɗi. Ga kuma sanyin idaniyarsu nan na yawo a doron duniya. To meye ma auren da ribarsa bayan wannan? Yammacin na yau ne sai ya gaza daure ma zuciyarsa don basar da Yusuf ɗin su ga iya gudun ruwansa, kamar yadda kuma rana ta kawo shawara ɗin. Don haka ya shiri da shi da kuma masu tsaron lafiyarsa, sai kuma irin tawagar da ba a rasa ta da shi ba, saboda shi ɗin mutum ne mai alkhairi da kuma buɗaɗɗen hannu. Don haka a duk lokacin da zai fita za ka gan su tawaga guda. Motoci ne ga su nan a zube, masu mota su bi shi a tasu, marasa ita kuma su shiga nashi su nufi gidan na Yusuf ɗin. Malam Sule Buzu ya buɗe sosai da ganin mai gidan, zuwansa na biyu kenan gidan, kuma kowanne a dalilin yajin Lil ɗin. Gaba ɗaya ma'aikatan gidan ke gaishe shi cike da girmamawa. Mai gidan naku ya sake yin wata tafiyar ne ba mu sani ba mu samu labari ba, Malam Sule ya yanko wa Buzu wannan tambayar. Da sauri ce, ai yallaɓai baya da lafiya. Yau kwanan shi 3 kenan a kwance a asibiti wallahi Alhaji. Ni ma jiya sai da na bar bakin ƙofar nan na je na dubo jikin nashi wallahi. Amma yana dai samun afuwa da ikon Allah. Ambasadan ya ruɗe da gaske, ta yaya Lil yake son Yusuf ɗin nata? Ta yaya Lil son Yusuf ɗin nata yake? Don haka take yanke suka wuce international ɗin. Daga nan kam yana ta faman faɗan rashin faɗa mai lalurar, bayan kuma a iya sanin shi Yusuf ɗin baya da uban da ya fi shi a faɗin garin Abuja nan. Yusuf ɗin na kwance idon shi a lumshe, tsabar tunanin Lil ne ya cika mai kwanya.
Sakawa yake a ran shi duk jarabar tsoron Mahmud, wannan ruwan na jikin shi na karewa zai saci jiki ya je ya gano Lil ɗin. Kwaram ya ji muryar ambasada ta doki dodon kunnen shi. Mahmud da Ahmad da suke kallon kallo a TV ɗin, kallon ƙwallo a TV ɗin ɗakin suka kuma miƙe domin girmamawa a gare shi. Can ya zauna a gefen gadon ya dafa Yusuf ɗin da ke yunƙurin tashi, ya gaishe shi, ya mai da shi ya kwanta. Fuskar shi cike da tausayin yadda ya rame a lokaci guda. Sannu Yusuf, ka bani haushi, ka ɓata man rai da yawa. Duka tunanina ya tsaya ne akan baka da uban da ya fi ni a duk garin Abuja. To dan me zaka kwanta jinya amma kuma har tsayin kwana 3 a ce ban sani ba? Kuma laifin ma duka naku ne. Ya dubi Mahmud da Ahmad. Idan shi yana cikin jiya ku ba za ku kira ni a waya ba, ko ku tashi mutum guda ya je ya faɗa mini in san halin da yake ciki, sai ku wani barni kawai ina faman billahi ina yawo a gari amma yaro na na asibiti a kwance. Me yake nan kuke so jama'a su ɗauke ni? Yusuf ɗin ya dai sauri ya tare shi cikin tausassan harshe ya ce, ka yi haƙuri daɗi, ni na ce su bari, na san yanzu kana fushi da ni. Idan na ji sauƙi na fito sai na zo na same ka. Wannan ai ba hujja ba ce Yusuf. Lalura duka ta tura komai, kuma shi batun kuma da mamana wani batu ne da abubuwa kaɗan za su gyara zaman ku yayi daɗi. Mamana ƙanƙanuwa ce a kanka kuma wautar ɗiyar fari ke kwasarta. Dole sai ka bi ta a hankali. Ba lokaci guda zaka ce sai ka juya ta yanda kake so ba. Haƙuri za ka yi kana kwatanta mata da kuma siyasa da komai, wata rana sai ka ga ta biyu yanda duk kake so. Ai ya mace ƴar rarrashi ce Yusuf. Tana nan ita ma har ɗan zazzaɓi ta yi sai da aka yi mata medical check up tukunna aka gano ɗan tayin cikin da ke jikinta. Ka san kuma mata a irin wannan lokacin sai dai haƙuri. Yanzu haka har da ma ginda sharaɗin duka ran da wai aka duk ran da aka kuma ɓata mata rai akan cikin fishin zai ƙare da aka samu ta yadda za ta yadda ba za ta haife shi ba, da ƙyar ba za ta haife shi ba. Ya ƙara shi faɗa yana dariya da farin ciki. Murna ta kama Yusuf ɗin sai ya kuma ya fara jin shi kamar mai yawo akan gajimare saboda farin ciki. Farin cikin Liz ɗinsa wai ɗauke da cikinsa, ikon Allah sai Rabbi. Banda iko sai Rabbi, banda shi waye za yi mai wannan kyauta a jikin Lil? To su ma su Mahmud ɗin duka dai zafin da kuma suke ji sai yau sai ya kau. Allah ne kuma ya yi su da son yara a zuciyarsu. Sai gashi dukkan su sun riga Yusuf ɗin angwancewa zai riga su ajiye zuri'a. Domin shi ma Ahmad shiru biyu da kuma shekaru 2 da auren da Anisa, amma ko bari bata taɓa yi ba tukunna. Ga Mahmud ma yanzu haka daga ɗanyen auren su har ya fara yi ma Umma addu'a. Allah ya sa kada ta tsallake wata kuma ya bashi nagartacciyar zuri'a daga gare ta. Cikin lokaci kankani komai ya wuce, sai ambasadan da ke daɗa nuna wa Yusuf ɗan hanyoyin da zai bi don kula da Lil ɗin. To su ma dai duka ba su ja ba, ba su kuma ga abin, ba su ga aibinsa ba. Babu wanda baya murna da kuma ƙaruwar zuri'a. To, turƙa shi, ma ji dai ma gani. A yammacin ranar sai da Lil ta ɗan dangano da asibiti a cikin dai irin kuma muguwar shigar da ya dai tsana, sai wata sharar-sharar after dress da ta ɗora a kai. To idonsa dai ya rufe akan ya ɗora ido a kanta, ya sanya hannu kuma ya jiyo ɗan tayin cikinta, don haka ko kaɗan sai ya yi kurum bai ce uffam ba akan shigar tata. Sai ma zaman asibitin na ranar ɗaya da ya zamo zaman soyayya da kuma narkar da zuciya da ƙaunar juna. Ko ina gidan ya ɗauki ƙamshi na musamman, yanayin ni'imar yammacin ya daɗa ƙawata gidan. Ummu mai tsafta ce da natsuwa, komai nata tsaf yake da rashin yawan kuma kwaramniya, kuma kwalliya wata aba ce da ta zame mata ɗaya daga cikin abubuwan da suka zama kafar kamar farilla ne a wajenta, kuma dama haka nan dai take a tun tashinta. Cikin shirin tafiya asibiti take a lokacin da Mahmud ɗin ya turo ƙofar falon ya shigo ciki, da saurinta ta tako cikin takun jan hankali da tafiya kuma mai motsa sassan jiki. Ta zo ta kuma shige jikinsa tana yi mashi barka da zuwa. Ummu ta musamman ce, a ɗan zamansu da shi ta fahimci hanyoyin yamutsa tunaninsa kala-kala. Sirrin sace zuciyar mijinta wani abu ne da ta lakanta shi kamar me ya ka baro mara lafiyar ka dawo kuma. Anisa nake jira ta gama shirya fa mu je kai mu kai muku abincin dare. Ta faɗa a shagwaɓe tana kwance a jikin shi.
Matar shi ta isa za ta iya da lura da abinta. Kin gani ma ba sai na taho gida ba na ci gaba da cin amarci na ba da aka yanke min shi tun da batun business ya tsaya. Ummu ta sanya hannunta ta rufe fuskarta tana murmushi cike da kunya. Tun safiya yau dama da ta je asibiti kai abinci dama ta fahimci Mahmud din. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.